Alhaji.
Alhaji.
Haba Alhaji. Bai kamata ka fita kana fushi da iyalanka.
Yanzu ma kin biyo ne kina so ki sake caɓa min wata magana?
A'a, ni ba haka nake so ba.
Alhaji, ka yi haƙuri don Allah, kar ka biye mata. Ni dai ba na so in riƙa ganin fushi ne a fuskanka don Allah.
Ai fushi dole in tafi da shi tunda kun zaɓi haka kuke so ku zauna. Zan ajiye wannan fushin har ranar da Allah zai sa na yi aure na kawo ta matan gidan nan.
Aure fa kace, Alhaji. To wallahi babu gurbin da zaka kawo wata mata cikin gidan nan. Babu shi.
Saboda gidan naki ne ko gidana ne?
Gida gidanka ne, amma gurbin da zaka sa wata ne a cikin gidan babu.
Ki ai kishiya 'yar uwa ce.
Oho, da ke yanzu a gaban Alhaji ne shine har kike furta cewa wai kishiya yar uwa ce. To bari ki sani Alhaji, idan kai baka san halin da matarka take ciki a kaina ba, ni na sani duk guraren bokayenta da take tsibbace tsibbace akan ta kore ni in bar cikin gidan nan. Wallahi ba wanda ban sani ba kuma ba inda ban je na gani.
Subhanallah. Subhanallah.
Ki je ki auren ma inda daɗi. Wallahi idan kika kuma cewa mijina ya aure, in ban haɗa ki da masu gadi sun fita da ke a gidan nan, ko in ta dukan ki ke da amaryar, in ɗaga ku in buga ku kasa wallahi.
Ah, saboda gidan naki ne war iya. Ƙanwatawa ma ba za ta ci arziki na ba. Sai kin zo kin nemi ki ci mata mutunci?
Ka bar ni da ita kawai yaya. Dama na ga irin kallon da take min. Da alamu jira take. To wallahi hali. Idan baki raga min ba, wallahi ni ma ba zan raga miki ba.
To ni dama ban ce ki raga min ba. Ban kuma ga dalilin da zaki raga min ba. Dan ke kanki kin san wallahi ba raga miki zan yi ba.
Yo ba auren aka auro ki, na ga ke ma wata kika zo kika tarar a gidan nan. Saboda haka dole ya yi sake aure. Aure zai sake ko kin yadda ko baki yadda ba sai ya sake aure.
Kar Allah da ka ta gafara can, ta sallah kike ko ta alwala? To wallahi ko ta lafula ce baki isa ba. Gari ki fita harkar mijina. Kan wuri wallahi akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba. Ke za ki nuna mishi ya auren ko da na baya ke kika sa shi yayi? Idan baki fita a gidan nan ba wallahi ranki zai ɓaci. Ki daina shiga min harkokina, ba na so.
Wallahi duk ran da na auri Ahmad, wallahi sai na koya wa matan gidan nan zama. Wallahi gabaki ɗaya sai na yi musu wulakancin da basu taɓa tunani ba, saboda ni na gaji da irin wannan wulakancin da suke yi min.
To, ikon Allah. Ikon
Ba na son rashin kunyan nan naki. Sauka ki gaishe ta.
To wallahi ba zan gaishe tambatun da kika bige min baki. Sai dai kuma a kashe ni.
A'a, na menene? Ji kallon riƙe gaisuwar ki, ina dai gaisuwa ce. Na yafe, ba na so.
Haba Anti Maryam, wallahi bai kamata ki zargi na ba a matsayina na kanwar ki uwa ɗaya uba ɗaya, Anti Maryam.
Me yake faruwa kuma? Wannan ai maganin hana ɗaukan ciki ne. Allah mai kyauta da daɗi. Kun ga ai da ‘'yata ce aka ce karuwa. Khadija ita aka ce ta yi cikin shege, sai kuma yau gashi abu ya tattaro ya dagin gindin. Ai idan dama har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko ɗumi ba zai yi ba. Gashi Allah ya raba daidai, ya kasa kowa nashi raba.
Produced by the Game Changer, Baba Hayatu, directed by Haruna Talle Mai Fata. Furuci, exclusively on Muryar Hausa TV.